Malam Bashir, ya sunan wanda ya mutu akan son wata har ma yake wasu abubuwa kamar ba a hayyacinsa yake ba? To, kafin mu amsa wannan tambayar, har kullum kada ku manta muna ɗaukan ɗalibai a classes ɗinmu na online, har ma da wanda muke karatun dare, amma waɗanda suke garin Kano. Idan ba a garin Kano kake ba, muna da sauran branches na Jammaje Academy kenan wanda za ka iya shiga. Za ka iya samun mu a lambar da take sama, 08168757065. To, wannan idan za mu amsa tambayarsa a taƙaice, za mu yi amfani da kalmomi da dama da suke siffanta waɗanda suke adjectives ne, suke siffanta irin waɗannan mutanen da suka mace a kan wata. Kalmar farko, za mu yi amfani da kalmar love sick. Love sick. To, ita kalmar love sick, if somebody is love sick, is not behaving in a sensible way because he is in love with somebody. If we say somebody is love sick, we mean the person is not behaving in a sensible way because he is in love with another person. Okay? Misali a cikin jimla, Audu is love sick. Audu is love sick. Audu is love sick. Ma'ana Audu ya mace akan soyayya wata har ma yake yin wasu abubuwa da suke kamar ba a hayyacinsa suke ba, kamar ba a hayyacinsa yake ba. Wasu abubuwan ma ba su dace ba. So sannan za mu yi amfani da kalmar crazy. Crazy. Za mu iya cewa Audu is crazy about Hafsa, for example. Audu is crazy about Hafsa. When we use the word crazy, it means Audu loves Hafsa very much. Okay, so this is going to be a starting point. Thank you.